Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yau 7 ga watan 9, wato Ramadan, shekara ta 1139, wanda ya daidai da 23 ga watan 5 na shekara ta 2018, Laraba kenan. An ji aljanu na ɗaukar fansa waɗanda sukan yi ramuwar gayya wajen hana yarinya aure. Kamar yadda muka ce, akwai kuma saura, ba wai sai ɗaukar fansa daga uwa ko uba. Mewa ma wata ran a ga cewa ita uwar ce ma za ta ɗauki fansa akan yadda dan ta hana ta aure. Za mu ga wannan insha Allah. Amma yau, duba da cewa muna kawowa dalilan hana aure wanda bai shafi sammu ko ya shafi wani boka ko wani sihiri ba, za mu kawo a inda shaidan da kansa yakan hana yarinya aure da kuma lalata ma waɗansu abubuwa muhimmai na rayuwarta.
Shi ma don ya ɗauki fansa saboda riƙo da addini da yarinyar take yi,
wanda na kira shi larurar 'yan mata salihai ko kuma mishikilar 'yan mata masu addini.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da mu akan auri mace saboda kyawunta ko saboda dukiyarta ko saboda matsayinta ko saboda addininta, amma na hore ku lalle da ku auri mai addini, in ba haka ba taribat yada, lalle za ku talauce, ko wani abu na tsoratarwa makamancin wannan. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Idan an ce akan samu shila ga yarinya mai dukiya ko wata mai wani matsayi ko kuma wacce take mai asali, to mai addinin fa, ita mai addinin nan ma ita ce wacce Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi umarnin a aura. To ya za a ce kuma tana da mushkila? Wannan shine abin da yake zuwa zukatan mutane, abin da yake zuwa yan uwa da waɗanda suka san wannan yarinya mai addini ce, ta kirki ce, mai hazaƙa ce a karatu, mai fahimta ce a karatu, mai biyayya ce ga iyayenta, mai biyayya ga malamanta, kowa ya buɗi baki yabanta yake, addu'a yake mata. Amma sai a ga daga baya sai a ga ta susuce, ta zama wata iri, kuma maganar yabo bai taso ba, sai kuma tunani da tausayawa. Irin wannan larura ɗaya ce daga cikin ko ɓangare ce daga abin da na kira larurar salihai, wanda Allah subhanahu wataala ya sanar ni da irin wannan larura kamar shekaru 2 da suka wuce. Allah ya sanar da ni sunan wannan larura da alamunta da maganinta da kuma hanyoyin karewa. Alhamdulillah ladhi bi ni'mati tatimmu salihah. Godiya ta tabbata ga Allah wanda da buwayarsa ne da ni'imarsa ne abubuwa kyawawa suke tabbata. Ita wannan matsala ba wai 'yan mata ko mata kawai suke fama da ita ko take damun su, a'a, maza da mata ne gaba ɗaya, kowa gwargwadon irin yadda matsayinsa da halinsa da sana'arsa take. Wato takan shafi mata, matan nan na aure ne ko zawarawa, yara ne ko tsofaffi. Takan shafi maza, mazan nan waɗanda suke malamai ne, shehunne ne, bata bar shehunne ba, bata bar annabawa ba. Annabi Ayyuba yana daga cikin irin waɗanda suka shiga irin wannan mushkila, tare da cewa annabi ne shi mursal. Ko kuma maza ne wanda suka kasance 'yan siyasa ko shugabanni ne ko sarakuna ne ko gwamnoni ne, mataimakan gwamnati, ba ɗaya daga cikin irin waɗannan wanda ba mu same shi da irin wannan matsala ba, ko masu kuɗi, biliyoniyoyi. Saboda mai in dai zaka zama na kirki, in dai zaka zama mai adalci a mulkin ka, zaka zama mai tausaya wa jama'a, mai kyautata wa jama'a da dukiyarka da mukaminka da matsayinka. To idan baka ɗauki mataki na kariya tsakaninka da Iblis, wanda shi kuma wannan abin da kake baya so, to sai ka dawo ka rasa abin da za ka yi, kuma ka rasa mai taimakon ka kai kuma a wannan hali ka rasa, ka nemi mai taimakon ka ka rasa. Saboda haka ashe alamun kusan duk iri ɗaya ne, sai 'yan bambance-bambance. Saboda haka alamun budurwa ba zai zama daidai wa daida da alamun bazawara ba, alamun bazawara ba zai zama daidai wa daida da nan na matar aure ba, alamun cutar ba zai zama daidai wa daida da alamun mace da kuma namiji ba. Su ma mazan har yanzu tsakaninsu akwai bambance-bambance saboda wayannan matsayin yau da kullum. Ita ce ta dawo muka gano wannan. Da izinin Allah za mu yi magana game da mushkila wacce ta shafi budurwa mai addini, saliha, mumina. Su masu irin wannan hali Allah ne kan zaɓe su zama na kirki ɗin.
Allah shine ke zaɓar wanda ya ga dama. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shine yake zaɓen daga cikin mala'iku ko daga cikin mutane, sai ya zaɓi manzanni daga cikin su. Manzannin nan sun ji 124,000, duk yawan mutanen nan na duniya, duk biliyoyin mutanen nan, waɗannan Allah ta'ala kaɗai ya zaɓa. A manzannin ku sai mu ga cewa ma 313 ya zaɓa a cikinsu, ko da 14 ko da sha, kamar yadda aka samu saɓani. Su ke nan manzanni waɗanda ya zaɓa daga cikin biliyoyin mutanen da ake da su. Ga aljanu, saboda mai saboda warabbuka ya kalbu ma sha wa kata maka lahum khiyar. Allah ta'ala shine yake halitta, yake zaɓar wanda ya zo, ba wai mutane ne suke zaɓen su wani mun ga dama ya zama kaza, mun ga dama ya zama kaza ba. Zaɓe ma da ake yi kawai ana yi ne kawai, wani abu ne da ake ce da shi formality, amma tuni Allah ya zaɓi wanda ya zaɓa. Duk wanda aka zaɓa Allah ne ya fara zaɓensa, mutane suka tabbatar. Saboda za mu ga hatta a mala'iku ɗin ma waɗanda ya zaɓa, waɗanda muka sani a cikin mala'ikun nan waɗanda Allah ta'ala yake cewa wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, in banda Allah, in banda Ubangiji ba wanda ya yawan rundunar ƙididdigar rundunar mala'iku sai Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala, wanda shine ya halicce su. To ko su kansu ɗin mu ma guda 10 kawai Allah ta'ala ya sanar da mu. Akwai Mika'ilu, akwai Israfilu, akwai Azra'il, akwai Jibril, akwai Maliku, akwai Ridwan, akwai Atidu da Raqibu da Munkaran da Nakiri. Su kenan guda 10 Allah ya sanar da mu, muka ji daga wajen Annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To alamun larurar salihai, musamman larura ta budurwa wacce ba a aurenta, idan ta gamu da wannan larura, ta ya ake a gane me take yi, a fahimci eh wannan larurar ce, me aka gani a tare da ita za a gane lalle wannan larurar ce? To abin da yasa akan gane shine saboda addinin nata, wato dai me ya jawo ma tukunna, addinin ta shine ya jawo, zama wata ta kirki shine ya jawo, yabanta da ake yi shine ya jawo, jama'a suna yabanta, iyaye suna yabanta, malamai suna yabanta, dattijan gari suna yabanta, ƙawayenta ma suna yabanta, ƴan uwanta ma suna yabanta, saboda wani abu da ta yi zara da shi a cikin su, a cikin tsarata ko al'umma ko a gidan ma, saboda addini, saboda alkhairin, saboda sanin ya kamatanta, saboda kunyarta, saboda shiru-shiru ɗinta, saboda tawali'unta, sai a yi ta yabanta. Kowa yana so ya yi mu'amala da ita, duk wanda ya zo ya matse ta shirya zai tafi. To amma sai mutane kuma su ga ta shiga wani hali wanda tun suna shakku, tun ane mata faɗa, tun ana har sai a dawo kuma sai dai a riƙa jin tausayinta, an tabbatar ba da gangan take ba. Na farko takan yi tunani addinin nan wanda take riƙe da kuma sai ta da tana kokwantansa, tana kokwantan ingancin addini, tana kokwantan cewa wannan addini anya ku da gaske ne, kuma shi ne addinin da ya zama karɓaɓɓe. Duk lokacin da ta ji ma kalmar addini ko kalmar musulunci sai ta ga zuciyarta tana bugawa, ta ɗimauce, abubuwa da dama dai wanda za ta tunaninsu, tana kokwantansu wanda ya shafi addini, wanda da za ta bayyana shi ita kanta sai ta ganin cewa za a yi mata hukunci da kafir. Abu na biyu kuma shine yin tunani, irin wannan mummunan tunani din a kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala, sai ta riƙa jin tana kokwantan ma kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala da ayyukansa, tana kokwanto a aikin Allah da maganganun Allah da alƙawarin da yayi na alkhairi da kuma alƙawarin da yayi na azaba ko na sharri, duk sai ta riƙa kokwanto a sai ga gwamnati ta yaya ma za ce Allah ya halicci kaza, ya halicci kaza, ya bar kaza, ya bar kaza, dan menene ya halicci akuya bai yi ta mutum ba kuma a zo a yanka ta? Sai ta riƙa kokwanton ma adalcin Allah da hikimarsa. Me yasa ita Allah ita mace? Me yasa wancan aka yi namiji? Me yasa yi bishiya bai yi ta tinkiya ba? Me yasa yi tinkiya to bai akuya ba? To ya yi musu adalci kenan, yayi wa akuya adalci, yanzu ya halice ta kuma sannan ya ce a yanka ta. Irin wannan zai ta zuwa mata a zuci, kuma za ta riƙa jin magana, ko a zo ane mata raɗa a kunne, ko ta riƙa jin magana daga kirjinta, ko ma ya kasance ta ga alamar inuwa ta mai yin magana, ko ta ji motsinsa. Wannan fa a faɗake kenan fa. In ku tana bacci shi ma irin abubuwan da za a yi ta nuna mata kenan, baccin ma ya zo ya gagara, ta kasa samun nutsuwa, abinci ya gagare ta, ruwa ya gagare ta sha, ba bacci, ba cin abinci, ba nutsuwa, komai za ta yi ne dai kawai dole, ba akan tana so ba. Da za a kira ta ba za ta amsa da sauri ba, saboda ita tunanin ta take yi daban ne. Saboda haka tana cikin haka din, kila wani kuma gashi fa shi yasa ta riƙa wannan, amma kuma sai izo ke ta, to ke fa wannan tunanin da ke fa kin zama kafira fa kenan, kin zama yar wuta kenan, yanzu Allah yana nan yana ta tsine, kin zama tsinanniya kenan. Sai ta ƙara ɗimaucewa, ta sa kuka, Ta yin kuka ba a san me da yin kuka saboda irin waɗannan abubuwan da take ji ana faɗa, kuma ba za ta iya denawa ba irin wannan tunani, kuma ba ta iya gaya kowa ba, ba ta san meye ba, kar ta faɗa a ce kafira ce, ko mahaifiyarta ba ta gaya mata ko wani makusancinta. Saboda haka sai maganar ta ta sauƙi da mutane, sai ta fi son zama ma ita kaɗai. Akwai abubuwa da dama da za ta riƙa ƙirƙira tana danganta su da Allah subhanahu wata'ala. Ko ni ba zan iya gaya muku ba saboda munin wannan ma zazzabar kalmomin nake faɗa, amma abubuwan da yake samu sun fi waɗannan. Na uku kuma takan zo tana yin tunani akan annabin nan namu sallallahu alaihi wasallam, annabin rahma. Iblis sai izo mata yana saka mata shakka a cikin manzanci, ta riƙa ma shakka shin mako akwai shi ma, an yi annabin mako, shin aiken nasa mako ya kuma inganta, kuma daga sani Allah ne ya aiko shi, to me ma fa'ida cewa wai Allah ma shi Allah din me yasa zai aiko wani ba zai zo da kansa ba, shi in daidai abin in gaskiya ne. Haka za ta yi ta tunani, to ma Allah din ma yana yi, to shi Allah din waye halicci, haka za ta ce. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wanda duk yake irin wannan tunani, yake wannan tunani yayi ƙoƙari ya daina, kuma sannan yayi ce a'udhu billahi minash shaitani, yayi tofi barin hagun sau uku. Wani shaitani ne wanda ya zo yake mar irin wannan, yakan ce to wannan fa shine sarihul iman, wato wanda ya kasance imanin sa yayi zurfi, salihi, shi yake irin wannan tunani, in ji Allah subhanahu wataala. Ibn Abbas yarda Allah ta tabbata gare yana tare da almajiransa sahabbansa, sai wani yake cewa kai ni fa ina jin wani abu, ya ce me? Yace kai ba zan iya faɗa ba, faɗi mai ce kai ba zan iya faɗa ba. Irin wannan tunani ya ce shakka kake ko kwanto kake kai, ya ce a cikin addini, ya ce eh, ya ce to ai wannan annabi ma sallallahu alaihi wasallam sai da aka saukar masa da fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fasal alladhina yaqra'una kitaba min qabl. In kana kokonto a cikin abin da muka saukar maka, ka tambaye waɗanda suke karanta littafai saukakku kafin kai. Da ƙarja kal haqqu min rabbika fala takuna min mumtarin. Gaskiya ta zo maka, abin da ya zo maka gaskiya ne daga wajen Ubangijinka, kar ka zama daga cikin masu kokonto. Yace to duk sanda ka ji irin wannan ka ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Zaka da ya ce wannan shine sarihul iman. Annabi Ibrahim, wa iz qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhil mata qala awalam tun qala bala walakin yadma inna qalbi. Annabi Ibrahim ce Allah ina so ka nuna min yadda kake raya matattu. A baka imani ba ne? Shi na yi imani amma ina so zuciyata ta nutsu. Irin wannan ne, saboda haka waɗanda suka samu kansu a irin wannan su gode wa Allah subhanahu wataala. Allah ne ya zaɓe su, su mutanen kirki ne, salihai ne. Wani banza baya irin wannan, fajiri baya irin wannan tunanin. Abinda malamai suka bayyana kenan, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana kenan. Usman bin Abil As sahabi ne kuma wakili ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam a Taif. Ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya masa wani shedani ya hana ni sallah, ya hana ni aikin ibada, ya hana ni karatun Alkur'ani. Manzo shi matso, da ya matso ya karanta masa, yi masa addu'a. Wani lokaci kuma ce a in ka ji irin wannan sai ka ce bismillah bismillah bismillah, sai ka sa hannunka a inda kake jin wannan magana ko kake jin wannan ciwon, ka ce a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhazir. Ka faɗa haka sau bakwai zaka ji babu. Wani lokacin kuma Annabi ce da shi wani shaidan ne sunansa Kinzabu, duk sanda ka ji irin wannan sai kai tofi barin hagun sau uku, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Gashi nan dai iri iri, abu ne sananne. Alwala tana da shaidan sunansa Walhan, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda Muslim ya zo da shi. Sallah tana da shaidani sunansa Kinzabu. To saboda haka shi wannan shaidani sai ya riƙa saka wannan yarinya tana yin tunani a game da Alqur'ani, game da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma ya riƙa sa mata shakku kamar yadda muka faɗa a dukkan waɗansu abubuwa da suka shafi Allah ko suka shafi manzon mu sallallahu alaihi wasallam, kuma su riƙa yi mata barazana lallai fa idan fa bata yadda da abin da suke faɗa ba za su yi mata wani abu. Ita kuma ma a duniya banda wannan muri da ba wanda take jin tsoro, saboda shi Allah ɗin ma da ya halitta ke ta shakkarsa take tuhumar, wal iyaz billah. Annabin ma da aka aiko shi ma haka. Saboda haka wannan murya ita kaɗai take bin umarni. Saboda haka ba abin da in kai kace ta daina ba ta daina ba, baka isa ba. Addinin nata ma take da shi gashi bai iya hana ta ba. Saboda haka duk wani abu da yake da dangantaka da Qur'ani ko yake dangantaka da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam sai ta zo tana shakkarsa ko ma tana ƙaryata shi. Sai kuma shedan ya zo kamar yadda na faɗa yake ke fa kafira ce, ke fa yar wuta ce, saboda wannan abin da in kin tuba ma Allah ba zai karɓa ba, ke mutuwa fa zaki fa ba da daɗewa ba, kin kusan mutuwa. Saboda haka ma kawai fa ci zancen sallah kawai wanda ma zai ma mutu, kuma in kin yi sallah ba za ta karɓa ba, in kin azan to wacce sallah zai ke da za mu shikenan sai fa ta daina, ba ki da wani aiki a gurin Allah kyakkyawa.
Ba ki da wata tuba karɓaɓɓiya, ayyukan ma da yake da mai kyau din sun rushe babu, saboda aikin zama sasa, aikin yirta. Kuma gashi ma kin sabawa, ba kya yin biyayya ga iyayenki, ba kya kyauta wa iyayenki, ba kya kyauta wa ƴan uwanki. Dama mai wannan halin ko namiji ne ko mace ce, dama zai zama kuma ya daina kyautatawa na gaba. Yana so amma ba zai iya ba, yana so ya gaida iyayen ba zai iya, yana so ya musu wani abu na alheri ba zai iya ba. Duk fa wannan tana ji ne a wata murya da ake gaya mata. Sai ta ga yo aiki abin da ma da yafi dacewa da ke ma kawai ma ki kashe kanki kawai don ki daina wannan tunanin da yake halakar da ai abin da yake halakar da kai, gara ka samu hanyar da za ka kawo ƙarshen sa. Babu ƙarshen wannan illa ki kashe kanki. Za ku ji wa'yansu suna kashe kansu ba a san dalili, sai kuma sai a sai kuma sai a gaya mata kar ki kashe kanki saboda kaza da kaza da kai, ki dai kashe kan naki dai. Dan yanzu idan ma aure kika yi, wannan halin naki muna izo ya shafi mijin naki, shi mijin izo ya halaka a sashi a wutar keke dalili. Kawai dai shawarar dai ki kashe kanki, ki ce ta kashe kanki, ki ce kar ta kashe, ta zama cikin imuwa, ta zama a gigice, ta rasa me za ta yi a duniyan nan, me daidai to ta rasa me daidai. Ta kai a duniyan nan ba mai sabo irinta, a duniyan nan ba halakakke irinta, a duniyan nan ba kafiri irinta. Sannan kuma tunani a cikin abin da ya shafi ibada, abin da ya sallah, azumi, zakka, haji, karatun Qur'ani, abin da ya shafi sada zumunci, abin da ya shafi biyayya ga iyaye, abin da ya shafi kyautatawa ƴan uwa da dangi, abin da ya shafi kyautatawa miji, abin da ya shafi aure, abin da ya shafi alwala. In kuma ba mai aure ce wata muna magana gana ne akan budurwa, sai a ga tabar sallah, sai a ga tabar azumi. Wani ne fa yake umartar ta, kuma shi wannan wanda yake umarta ba za ta iya canza, ba za ta iya kin bin umarninsa. Shedan ne fa, shi shedan baya son masu irin wannan hali. In ma ƙarfinsa zai ƙare akan yarinya guda ɗaya wacce take ta kirki, to sai dai ƙarfinsa ya ƙare, amma sai ya ga bayanta. Da yawansu da yawa wannan tunanin da halin da za ta shiga na rashin cin abinci, na kasa shan komai, tunanin ya galabe da haka da haka har ma sai su zo su kashe ta. An yi da yawa irin wannan. Yarinya ta tara ma, ta tara ma har ta kai ga matsayin ba za ta iya tashi ba, har ta kai ga matsayin da haka da haka ta mutu. Don saboda hanyoyin da ake bi na magancewa bai wuce a aje asibiti a ƙara mata ruwa, a yi mata wannan, a yi mata. Alhalin kuma ba wannan ba ne, wani abin ne daban wanda na'urar bature ba ta iya ganowa ba. Dan za a bincike jini da komai lafiya, kwakwalwarta lafiya, kirjinta lafiya, cikinta lafiya, kodojinta lafiya, hantarta lafiya, abin da ya shafi zuciya lafiya, abin da ya shafi pancreas lafiya, abin da ya shafi koda, abin da ya shafi mafitsara, abin da ya shafi ovaries, abin da ya shafi mahaifa, abin da ya shafi fallopian tubes. Duk irin waɗannan gaɓoɓin waɗanda za a riƙa tuhuma su ko su suka kawo wannan, za a duba a gansu komai oke, komai lafiya. Saboda haka duk sanda aka yi bincike sai a ga negative. To ba da za a yi haka, ana kallon ta haka, haka nan za ta mutu. Mun sha ganin irin wannan. Saboda haka za ta riƙa irin wannan tunani, amma ba za ta iya daina, za ta riƙa ba za ta iya daina, saboda mai umartar din ya fi ƙarfinta. Hakan wani mummunan tunanin kuma da shedan zai riƙa saka ta shine tunanin mutuwa, ko kwanto game da mutuwa, da tashin alkiyama, da hisabi, da aljanna, da wuta. Kowace takan yi tunani gwargwadon fahimtar ta, gwargwadon ilimin. Haka shedanin yakan zo mata. Ko kwanto cikin sha'anin mutane ma sai ga cewa wasu daga cikin su har sai su kai ba sa amincewa da iyayensu, ba sa yarda da su, da za su kawo wani abu su ba su ba za su ci. Shi sa magance irin wani ko yin magani ga irin waɗannan yake da wahala, saboda za ba ta yarda da kowa ba, kenan ba dama ta sha magani. Ita in ba wannan da yake mata umarnin ba, ba ta ji magana kowa ba. Shi zai ce kun kika sha guba ce a ciki, kashe ki za su, abu kaza za su miki, abu kaza za su miki, ba ta sha ba samfa. To saboda haka sai ta zama mai asudu da an zikirillah. Wani shi ma wannan wata alama ce ta irin wannan cuta da ta haɗa kowa da kowa: sallah, nafilfil, azkaru, karatun Qur'ani, nafila ta neman lada ko nafila ta neman wata biyan buƙata, ko wurdi na neman lada ko biyan buƙata. Idan ta zo za ta yi, ba za ta iya ba, sai bacci mai ƙarfi ya zo mata, wanda da kuma ta nemi baccin ta rasa, ko kasala ta zo mata, ko shiri ta bar in na gama wannan sai ne, in na gama wannan sai ne. Sannan kuma ta zo tana gudun wato manema, idan samari sun zo ba za ta fita ba, idan samari in aikowa aka yi duk juyin ta za a yi ba ta je ta zance da saurayi ba, in ma ta yin sai dai kawai Hankalinta yana wajen, nasa yana wajen, ko kuma su kansu zai zama shaidanun su ɗauki matakai na razanawa da korar waɗanda suke zuwa gurinta, ko idan sun tafi su hatsari, ko in za su taho su hatsari, ko kuma in sun zo sun koma gida su ta rashin lafiya, ko a kwantar da su asibiti, ko kuma abin da yake na hannunsu ya ƙare, ko kuma duk sanda suka je za su zo ga su nan ga su nan ba za su zo, ko in sun yi alƙawari na zuwan ba za su zo ba, ko sun yi alƙawari na kawo kuɗi, ko alƙawari na kawo lefe, ko alƙawari na auren ba za su cika. Duk wani alƙawari na alheri mai irin wannan larura, duk wani alƙawari wanda zai amfane ta idan an mata ba za a cika ba. Kuma wannan addinin nata da wannan kyakkyawan halin nata ya hana hatta iyayenta na kusa da ita su fahimci wannan matsalar fa matsala ce yarinyar nan ta gamu da ita, sai su tsammanin wani abin ne ya same ko canza hali ta, su rasa menene. Amma tunda ta kirki ce, kullum suna zaton dai kirkin nan nata shine zai tsamatar da ita daga cikin irin wannan hali. Ba su gane cewa wannan fa hali ne na shedani ta gamu da shi, ba su gano ballanta a ce su taimake ta. Dama mun taɓa faɗa cewa irin wannan fa nau'i na larura, irin wannan nau'i na cuta ba a san shi ba a da, ba wanda ya san shi a da, malamai ba san shi ba, likitoci ba san shi ba, philosophers ba su taɓa magana akan sa, ni dai a iya sani na. Saboda haka duk wanda za a ce wannan magana ce ta alji ko ta zama ko sama ko kaza, ƙoƙari zai kawai ya magance wannan matsala da abin da ya sani, da abin da yake hannunsa. Likita ma abin da ya san in an ana warkewa a irin wannan halin shi zai yi, amma kuma sai a zo a yi su ɗin irin waɗannan ɗin, amma kuma ba za a samu lafiya ba. A irin wannan ne muke cewa da za a sauke Qur'ani 1000, da za a je haji ko a je umra a roƙo mata wato lafiya, ko ita da kanta a tafi da ita, sai aka cewa abin bai yi ba. Mun ce ko da za a karanta ayatul kursi miliyan nawa, mun faɗa irin wannan larurar in dai ba sanin ta kai ba, ba za a samu waraka. Mutane sun san wannan kuma suna ji a yau kuma sun gani a jikinsu. In dai magani wanda mutane suka san shi ba zai yi ba. Alhalin kuma ɗin Qur'ani ɗin da ayatul kursi irin su su ne kuma maganin wannan cutar, amma saboda rashin tabbacin gaba gada su ne, rashin kuma sanin ita kanta cutar, to ya sa duk wani ƙoƙari da za a yi ba za a samu nasara ba. Misali idan muka kwanta waɗannan ayatul kursi, qul huwallahu, falaki, nasi, Qur'anin gaba ɗaya, muka kwanta shi da mukullai, mukullai waɗanda ake buɗewa ƙofofi da su, mukullin mota ne, mukullin ɗaki ne, mukullin kanti ne, mukullin masallaci ne, mukullin ina ne, duk sunansu mukullai. Inda za a haɗa su guda ɗaya a tambayi ko yaro ƙarami a ce wannan mai zai gaya maka mukullai ne, mabuɗai ne. To amma kuma ba za su iya buɗe junansu. Amma wata idan aka zo da mastaki duk ya buɗe waɗannan shi kaɗai, in dai an tsara haka. Amma dai a ƙa'ida a yadda aka sani, mukulli wani baya buɗe wani. In ka sayo mukulli kaga wani yana buɗe wani, to wannan sunansa a gurin mutane gama gari. To wataƙila mu mukulli gama gari Allah ya bamu ko kuma mastaki ya bamu, muna gode masa. Allah ta'ala ya ba mastaki wanda da izinin Allah yake warkar da kowace irin cuta da kowace irin mushkila ake warware. Kuma waɗannan abubuwa waɗanda ya kasance muke kawar da irin wannan ko warware irin waɗannan mushkiloli, su kansu aljanun ai ba su san su ba ne. Abubuwan da suka sani tuni sun ɗau mataki. Shedan aka ce fa, Iblis aka ce fa, ai ya san waɗannan, ya ɗau mataki. A bakinsa aka ji ayatul kursi muhimmancin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ce abin da ya faɗa gaskiya ne, haka ne, amma matsalaci ne mai yawan kai, wa huwa kazubun. Sun san komai, ko dai suna da rigakafin wannan abu, ko kuma ya saba da jikinsu, kamar yadda in kai ta shan magani, kai ta shan magani, har sai ya kasance jikinka ya saba da idan ka zo ka sha ma ba zai ma amfani ba. Ko in kana shan ƙwaya ɗaya yana yi, wata ran sai ka sha biyu, wata ran sai ka sha uku, wata ran sai ka har abin sai ya nisa, kila ka haƙura. Saboda haka ne ma mutane idan za a ba su magani a asibiti sai an gwada ma wannan irin magani ne zai karɓe su, wanne ne jikinsu ya saba da shi zai bijire masa, wanne ne kuma jikinsu ba zai bijire masa. Ko a yanzu haka ake. Haka nan abubuwan da mutane kar a ɗawa wai ko wani alfahari ake ko wani abu ne, a'a, haka abin yake. Magungunan da mutane suke sha sun saba jikinsu, waɗansu ya saba da sai ka cewa cutar iri ɗaya ce, maganin iri ɗaya ne, amma sai ya wa wancan amfani amma bai wa wannan ba. Abu ne sananne, ƙa'ida ce ta likitanci, lalle likita maganin da zai bayar wannan shine maganin cuta. To amma wa zai biya wannan maganin, a wannan yanki yake, Ko fasali yake na shekara, da dare ne ko da rana ne, me ɗabi'ar jikin wannan mutum, sai ka san haka shine wannan maganin zai wa wannan magani amma ba zai wancan ba, amma wancan zai masa amma ba zai wa wannan ba. Ko maganin iri ɗaya ne, saboda haka abubuwan iri ɗaya ne, amma kuma cutar iri ɗaya ce ba iri ɗaya ce ba, mutanen iri ɗaya ne ba iri ɗaya ba ne. To haka abin yake. Saboda haka muna gode wa Allah subhanahu wataala, saboda idan su aljanin kansu, iblis kansa idan ya ga irin maganin da muke magance wannan ɗin, gigi cewa yake, imauta yake, lalle ya san akwai abin da ake cewa fawa, lalle wannan wata fawa ce wacce ta fi ƙarfin tasa. Wannan ce ta sa idan muka ce yi kaza, muka bai wa shaidani umarni yi kaza, dole zai ba shi da hanyar da zai kubce. Muka ce kar ka yi, ba zai ba, dole ba zai yi ba. Wannan kuma falala ce ta Allah wacce yake baiwa wanda ya ga dama. A koda yaushe dai waɗannan salihai abin da yasa suke shiga cikin wannan, ba abin da ya jawo su illa kawai salihancin nasu, illa kawai addinin su. Amma da za a yi ta ƙoƙarin yin abin da ake cewa wato tsari, rigakafi, abin zai zo da sauƙi. Ko da yake kaddarar Allah ta riga fata, su abin da suke yi ɗin nan idan shaidanun nan Allah ne yake ba su izini, wa ma hum bidarina bihi min ahadin illa bi iznillah liyuzina alladhina amanu wa laysa bi darihim shay'an illa bi iznillah. Allah ta'ala ya faɗi wannan a suratul mujadala, ya faɗa kuma a Baqara. Saboda haka za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da cewa Allah ya ce da wallahu ya asimuka minan nas, Allah yana kare ka daga mutane, amma sai gashi Walidul A'sam da Yahudi yayi masa sammu ya kama sai da Allah subhanahu wataala ya turo mala'iku suka gaya masa, aka je aka tone aka lalata sammu. To saboda haka ku dubi Annabi Ayyuba alaihi salam, annabi ne, manzo ne, a zamaninsa ba mai dukiyarsa, a zamaninsa ba mai kaddararsa, ba mai bayansa, ba mai dabbobinsa, ba mai lafiyarsa, ba mai addininsa. An ce ma shi kaɗai yake bautawa Allah a wannan zamanin, amma shaidan ya nemo izini wajen Allah subhanahu wataala ya mayar da lafiyarsa ya zama ta taɓaɓɓare, sai da ya shekara 18 yana cikin rashin lafiya, har ma ta kasance duk wanda yake neman wani abu idan ya fito nema in ya ga Annabi Ayuba ba zai samu wannan abu ba. Saboda haka aka yi shawara dole a ɗauke shi a kai shi inda ba kowa. Cuta ta cinye jikinsa da baki, amma da ya koma ga Allah a bisani ya arhamar rahimin ya faɗa kawai, sai Allah ya yaye masa, ya ba shi lafiya, duk abin da ya rasa Allah ta'ala ya dawo mar da shi ga baki ɗayansa. Aka kuma ninka masa shi har yanzu. ‘Ya'yanka nawa ne? 10 ne. Su ne wa'annan? Eh, sai a sake yin wa'yansu 10, 20 kenan. Haka duk aka kai ba da Allah ya ga ba sara ba, kawai sai ya kawo girgije ya tsaya daidai gidansa, girgijen ruwan sama, a'a girgije na ruwan zinare, ake taimaka ruwan zinare har kwana 3. Saboda haka babbar hanyar warkarwa da wannan shine irin abin da ake bayarwa wanda ya gagari iblis, ya gagari shedan, ya gagari aljanu, da kuma ruqiyya wacce ake yin ta duk Alhamis, wanda shi sarkin sarakunan aljannu shedanin yana zaune, wanda shi yake hukunta aljanu kafirai, yake hukunta aljanu musulmi. Duk waɗansu matakai na maganin irin waɗannan shedanun waɗanda ya kasance suke lalata rayuwar salihai, duk ya ɗauki irin waɗannan matakan. Kuma iblis shine wanda dama yake da sha'awa akan irin wannan, amma sauran cutoci wanda aljanu suke sakawa, talakawan aljanu suke sakawa, amma wanda ya shafi imani, wanda ya shafi addini, shedan ne da kansa, saboda yana sha'awa, kuma ‘ya'yansa yake sakawa, ‘ya'yansa na cikinsa, saboda yana da sha'awa abin. Ko za kamar shugaba hakan nan, idan yana da sha'awa akan wannan, yana da sha'awa akan wani case, yana da sha'awa akan wani business, to sai ya sa ‘ya'yansa na cikinsa, ba zai saka wani ministan sa ko ya sa wani commissioner sa ko ya sa wani chairman ko ya saka wani director ba. Mu ko nan kawai da zuwa za a yi kawai, ba karatu ba komai, wane ne yake saka ta yi magana dole ce ni ne daga yau kuma shi kenan. Kamar yadda yake ba ta umarni ta bi dole, to haka mu ma za mu ba shi umarni ya bi dole a take, bai isa ya ce a'a. Zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. To muna fata Allah subhanahu wataala ya ci gaba da kare mu daga dukkan wani abin ki. Innahu ala kulli shay'in wa ghafurur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa sallallahu sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
La ilaha illallah ya